For the elderly, especially. But I'm not saying what we are going to learn, the youth or the younger generation will not have any benefit from it. So please, those outside should please come in for the next lecture. Thank you very much, and God bless you. For our next lecture, which is titled Stress and High Blood Pressure, Deadly Killers Today. Stress and High Blood Pressure, Deadly Killers Today. Ladies and gentlemen, a round of applause for our elder, retired but not tired in giving people injection. A round of applause for Elder CC Merongwa. He's going to take us through this lecture, Stress and High Blood Pressure, Deadly Killers Today. Happy listening. God bless you all. Amen.
That's good. Since I'm retired, not tired to give people injection, I will give you double. Strong one.
Ya ce tunda har ya yi murabus da aiki amma bai gaji da bada allura ba, zai ba mu allura kashi biyu ko kuma so biyu.
Let us all rise and sing.
Mu tashi don addu'a.
Our Father divine, the creator of heaven and earth, the I am that I am. We, thy humble servants, have gathered together unto you, for unto the Lord shall the gathering of his people come. We thank you immensely for your care and protection. We thank you, O Lord, for your abiding presence with us. And we are rest assured, O Lord, that all that we are going to do, that thou will be with us and guide us. And we pray that thou grant each and every one of us the opportunity to embrace you. Help us, O God, even as we go into the programs, that each of the programs, each one of us will pick something that will help us in life. All this we pray, believing, Lord, that thou hast answered us, we pray in Jesus' name. Amen. The topic given is hypertension and stress. I know that this, especially hypertension, is a deadly killer. It is not the wish of our God that each and every one should be sick.
To ba son Ubangijin Allahnmu ne cewa wani ya kasance da rashin lafiya ba.
3 John 2 says, "Beloved, I pray that you be in health. And you be prosper in all things and be in health, even as your soul prospereth."
Yohana ta 3 ta ce, ina fatan cewa ku kasance da koshin lafiya kamar yadda rayuwanku za ta kasance.
That is exactly what the Lord wants all of us. But
Daidai abin da Ubangiji Allah ke so a gare mu kenan.
the circumstances we find ourselves has made it that most of us are in one form of illness or the other.
Akwai yanayi da muka iske kanmu wani lokaci sai mu sami kanmu a cikin rashin lafiya daban-daban.
Today, the topic are mainly going to dwell on hypertension.
Yau za mu duba a gudun jini ne.
Since stress is also one of the causes of hypertension.
Tunda shi gajiya ko kuma gajiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo wannan gudun, yakan kawo dalilin wannan gudun jinin, ko ya yi sama ko ya yi ƙasa.
It's a very, very important topic that each one of us should pay attention.
Kai ne na musamman da kowane ɗayanmu zai mai da hankali ya saurara.
I'm not going academic.
Nan ba karatun boko za a yi ba.
I'm going to dwell on things that will benefit us most.
Za mu duba ababa ne da za su taimake mu sosai.
So that I'm going to be practical in this topic.
To wannan za mu yi shi ne da aikace-aikace.
Hypertension is something that is very, very common, especially as you are progressing in age.
Shi wannan gudun jini wani abu ne wanda gaskiya yana nan ne kamar ruwan dare gama duniya, musamman idan kana girma ko kuma shekaru suna karawa.
Every adult that is in this place today, all the adults that is in this place, in this auditorium today,
Dukkan dattawa ko kuma wanda sun riga sun manyanta da suna cikin nan wurin a yau,
I'm sure half are on hypertensive drugs.
Na ba da gaskiya rabi suna shan maganin hawan jini, wayansu suna da shi a jikansu.
What is this hypertension?
To wai shi menene wannan gudun jini?
We have blood vessels. God has made it that our blood, our body are supplied, each part is supplied with blood vessels.
To akwai wani hikima da Ubangiji Allah ya yi cewa kowane ɓangare na jikinmu akwai magudana na jini da yake biyo kowane ɓangare.
The one they call arteries, capillaries, and all the rest, from the bigger ones to the small.
Komin girman shi, komin kankantan wannan gaba na jikinka, jini yana bi ta wannan wurin.
These vessels are the things that supply, carry oxygen and nutrient to body cells and tissues.
To, su ne kuma
Energy and we be able to perform our
Su suke ɗauke da numfashi da kuma sinadarai da suke kara mana ƙarfi a ɗaukan ko kuma yin aikace-aikacen mu.
And the heart serves as a pump that will push this blood. This blood that contains oxygen and nutrients to our body tissues and cells. The heart is the one that pumps it so that each part of our body will receive nutrients and
To shi kuma zuciya yana nan ne kamar famfon da muke sa iska a taya, shi yake tura wannan jinin zuwa duk wannan bangarori na jikunan.
So any problem with the heart is a big problem.
To duk wani damuwa fa da aka ce na zuciya ne, babban damuwa ne.
And If there's any problem in these vessels, there's also a big problem on the heart.
Idan akwai damuwa a wayannan magudanan jinin nan, to wannan ma'ana cewa akwai damuwa a zuciya.
As this blood goes into our vessels, so that different parts of the body, it goes with force.
Yanda jinin nan tana zuwa bangarori daban-daban na jikunanmu, yana zuwa ne da ƙarfi ko da kuzari.
If these arteries and the veins that are holding that these blood vessels are bloods are passing through, if there's any problem along there, whether they are ticking or whatever, then it becomes a big problem on the heart. The heart has to double its action, and that will make the heart to get problem also.
To idan akwai ababa ko kuma wayannan magudana ko kuma wayannan bangarori na jikuna suna da damuwa, to za mu ga cewa saboda ƙarancin jini, za ga cewa ita zuciya aikin da za ta yi don ta samu ta kai ma wayannan ɓangarorin jini tana yi kamar ninkin ne akan abin da ya kamata ta yi. To wannan matsala ne.
So as we are here today in this Nigeria, this country, if there's every reason, so many things that can cause somebody to have hypertension.
To akwai dalilai ko kuma akwai ababa da dama da yakan sa mutum ya samu damuwa na gudun jini, ko ya yi hau ko ya sauka.
It is said that to keep up to the Jones, still add more pressure to the load.
To an ce idan har kana so ka ci gaba da samun nasara, dole sai ka dinga kara menene, kara ma kanka sani ko kuma nauyi don ka san abin da ya kamata ka yi.
My people say, a na-ekwu na afọ ntoro mmadụ ibi ebe a na-agbasa ya.
Amin.
That is, you think somebody has distended abdomen. Understand? At the same time, the person, another thing that come happen to the person again, hydrocele. So that person is going to be in a difficult situation.
To kamar mutum ne kana fama da wani ɗan lalura, sai kuma ga wani kuma ya sake afko maka, ka san cewa akwai damuwa ko?
Especially this time around, we know what we passed through during the 8 years of the last regime.
Musamman a wannan lokaci mun san abin da muka fuskanta a mulkin da ta wuce.
Then, when this president one came in, first of all, subsidy removal.
To sai da wannan ya zo, shi da zuwan shi zai ce a farashin man tallafi da nake ba da a mai fetur an cire.
Floating of the currency.
To sai wannan ya sa tattalin arziki dai yana nan wani iri.
The foreign exchange. The things you buy, in fact, the fuel alone now, when we are coming, we bought 670 naira per liter.
Yanzu
As against the highest before it was how much? 200 naira.
To mai yanzu na ne lita masu abun hawa 670 da 80, wasu har ma 700.
So what am I saying?
To me muke cewa?
There are a lot of stress in the nation.
Akwai ababa da suke damun mu da yawa a cikin kasan.
A lot of suffering.
Akwai wahala sosai.
Naira, current, dollar, naira exchange. In fact, it's too much.
To in mun duba mun kwatanta ita kudinmu na Najeriya, naira da dala, za mu ga cewa bambancin shi gaskiya abin yayi yawa.
All these things are good enough. This is good reasons, good reason for somebody to be hypertensive.
Wannan dalili ne da zai sa mutum ya samu yanayi na gudun jini.
So we should not worry since we have our trust in our God.
Kada mu damu, mu sa dogaran mu da ban gaske mu a Ubangijin Allah.
That's just the simple solution.
Wannan shine babban magani.
You cannot control this situation.
Wannan yanayin da muke fuskanta ya fi ƙarfin mu.
Ba za ka iya ce a bari ko a cika ba.
Can you control it?
Wai akwai wanda zai iya je ya ce wannan yanayin a canza shi?
Can you on your own force fuel to come down to 200 naira per liter?
Akwai wanda zai iya zo ya ce a dawo da mai zuwa ₦200 a nan a saura nan?
Can you bring the dollar naira exchange to normal?
Wai za ka iya mai da naira mu na Najeriya ya fi ƙarfin dala kai kadai? Ba shi yiwuwa.
Since you cannot do it, what do you want to worry yourself?
Tunda ba za mu iya ba, wai to me na damun kanka ko damun kanki?
The psalmist said, what did the psalmist say?
Menene mai zabura ya ce?
I was old,
Ni na tsufa.
but I'm not. I was young, now I'm old.
Ya ce da ni matashi na, amma yanzu na menene?
But I have never seen the righteous
Na tsufa. Ya ce ban taba ganin masu adalci
being humiliated or his children begging for bread.
Ban taba ganin mai adalci ya'yansa yana suna roƙon gurasa ba.
It's a sure bank that whatever situation you find ourselves, God we trust must see us through.
Wannan tabbas ne, duk wani abin da muke fuskanta, shi Ubangijin Allah yana nan kuma zai bi da mu har mu ci nasara.
So worrying and thinking and this and that that will cause us hypertension does not hold water here.
Damuwa da ababen da zai samu hawan jini, wannan ba zai yi mana komai ba.
Let us go back to hypertension.
Mu koma zuwa shi gudun jini.
In Nigeria, every year, 1.5 million people go down with hypertension.
A Najeriya kowane shekara mutane miliyan 1.5 ne suke samun wannan cuta na hawan jini ko saukan jini.
And I have told us that hypertension simply means the force that is exerted on the vessels of the blood.
Kamar yadda muka faɗa, shi wannan gudun jini ana maganar irin ƙarfi da jinin ake tura shi ko kuma zuciya ke tura shi zuwa sauran bangarori na jikinmu.
Which can lead to many, many problems in the body.
Wanda yana iya kai ga damuwoyi da dama a cikin jikinmu.
And the normal blood pressure of a human being is just between 90 60 to 120 80.
To shi gudun jini an ce daga 90 ne zuwa 180 shine ya kamata ya kasance daidai daidai.
Anything above from 140 over 90 is hypertension.
To idan har ka je fa an gwada jinin kan ce a kai 140 fa, hawan jini ya kama.
And luckily, it is lower in women than men.
An ce ya fi kasa mata fiye da maza.
And this hypertension, it's better that we know that we were hypertensive than we know that we know that we are hypertensive.
To ba abu ne da zai sa ka damuwa ko tunani ba, yana da kyau ka san cewa kana da wannan cutar da a ce baka ma sani ba.
Because it is a silent killer.
Dan shi fa dare ɗaya ne kawai zaka ji kawai shiru.
You may not know what is your problem. You may not have any sign. If it is there, if you don't know what you want, you know, you used to hear that people went to work, or people were just driving and they are steering, you bend down and they find dead. Mainly that they went to bath and fell down.
To
And that will be their end, or they become unconscious. They can't
Na san cewa muna jin labarbaru da dama da dama, wani zaka ji ko yana tukin mota ne kawai ya biya ya haka shikenan, wani ko ya je wanka ne ya faɗi da sauransu. Duk wayannan dalilin kenan hawan jini ne ya kawo ko kuma saukan jini.
My people used to say, hey, something like that happened. They say the spirits have attacked him.
To shi a garin su wai in wannan ya faru za a ce ai su tsofaffin ne sun zo.
They say, that the spirit have attacked him.
Ko ruhohi sun zo. Eh, ruhohi ne sun zo sun kawo mishi hari.
My brother, my sister, there's nothing like that.
Ba wani abu kamar haka, ciwo ne.
The person has been suffering from hypertension.
Yana fama da wannan ciwon ba sani ba, shi bai sani ba.
Undetected.
Ba wanda ya sani.
That's why I say that it's better that you know that you have hypertension
Shi yasa na ce ya fi kyau ka san cewa kana da shi da a ce ma baka sani ba.
Then you're on the treatment than you don't know.
Sannan kana karɓan magani Da a ce wai ma baka sani ba baki ɗaya.
I've told you the range of the normal blood pressure.
An riga an gaya mana yanayi ko kuma yadda jininka ya kamata ya kasance ya zama daidai.
And if you have normal hypertension, you may not have, it's only few people that may have occasional headache, throbbing headache, frontal headache. You say, "Hey, I'm having headache." All the other ones you will not know.
Hello, hello, hello. Please, let's settle down. The noise is too much. Please. Thank you.
I'm saying that they may not present with any sign or symptom.
To za ka iya zama babu wata alama da yake nuna ko akwai wani abu. Wai su ne kalilin za ka ji suna ce suna jin ciwon kai, amma ba kowa bane. Wani ma ba za ka ji komai ba, ba kasalan jiki.
By the time you start to present with signs and symptoms to your body, maybe it has gotten to a stage whereby it is called malignant, that it has reached to, let's say, two something over one something.
To idan har ya fara baka ciwon kai, wato wannan gudun jininka ya riga kai 200 ne da wani abu, to shi ne zai ga haka fara jin ciwon kai, ya riga menene, ya daga sosai.
That's that stage that you will see that somebody has gone to the bathroom and fell down and died or unconscious. He went to the office, stayed here in the office, and something happened to him. He's driving and something happened to him. That it has getting to that stage. He didn't know before. That's why it's good, and as an adult, by the time you are 30 years from up, there's need for you to go for regular checkup in the hospital.
To shi yasa idan ya kai wannan matsayi ne za ga cewa mutum ya an ce ya shiga wanka ne ya faɗi, ko yana tafiya ya faɗi, shikenan da sauransu. Sai yasa an ce da zaran dai ka dai kai shekara 30, yana da kyau a kowane lokaci ka je kana dubawa.
Now you may ask, what are the causes of hypertension?
To wai shin hawan jini, gudun jini, menene yake kawo shi?
And before then, there are two types of hypertension.
Ga abun nan, akwai shi wannan gudun jini ya kasu kashi biyu ne.
You have the essential or primary hypertension.
Akwai wanda ake kiran shi, wanda ake kira essential ko kuma primary.
Then we have the secondary hypertension.
Sannan akwai wanda ake kiran shi secondary hypertension ko kuma gudun jini.
The essential or primary hypertension is the one that most people suffer from.
To shi na farkon shine kusan kowa yana da shi.
And this hypertension, there is no cause.
Shi babu dalili.
You will not say that is the cause.
Ba za ka ce wai dan ko ka je ka ci magi ne ya jawo maka ba, a'a, ba a san dalili ba.
The secondary one is the one that are caused as a result of a body disease in one part of the body or not, either the kidney or the heart or the metabolic system of your body that can lead to the secondary one.
To shi na biyun shine za a iya ce kila in ka dan samu wasu damuwoyi ko ni cuta a cikin wasu gabobin jikinka, to yana iya haifar da na biyu din.
In this case, if you detect the cause and tackle the cause, then the hypertension will go.
Wannan idan ka gane meye dalilin kuma ka maganin shi, ka magance shi a kan lokaci, to wannan gudun jini ko kuma hawan jini zai menene, zai
But this essential one or the primary one that we are concerned today, if it happens, it happens that there's no remedy.
Wanda mu ya dame mu a yau shine Wancan in ya same ka fa ba magani, sai dai maneji.
So you just be under the control.
Shine mun ce sai dai maneji, ka dinga shan magunguna dai nan da can dai don ka samu kana kwantar da shi.
Since we have established that there's no cause for hypertension, that is primary one we are concerned today.
Tunda mun ce babu abin da yake kawo shi, wato wanda shine ya dame mu, wato primary one din.
That notwithstanding, there are some predisposing factors.
Amma akwai wasu dalilai da za su iya sa.
What are these predisposing factors of this primary hypertension?
Su menene wannan dalilan?
We have things like obesity.
To nauyi, nauyin jiki.
When you're overweight.
Haba, kana da nauyi.
So all this chop chop you dey chop all the time.
Ko me ya wuce, mai rake, mai balangu, mai me, kawo kawai.
And you are involved in smoking, lifestyle. In fact, let's just narrow it down to lifestyle changes.
Kai, kada mu je ma muna lissafta su, kawai shine ko yanayin rayuwarka.
All of them, all these predisposing factors are bordered on lifestyle.
Wayannan dalilin dukkansu sun rataye ne akan yanayin rayuwanka.
Lifestyle. The obesity,
Nauyin jiki,
not having doing exercise, not eating healthy food,
rashin motsa jiki, rashin cin abinci mai kyau, lafiyayyen abinci,
smoking,
shaye-shaye, shan sigari, shan giya.
alcoholism, All these habits, they lead to hypertension.
Duk wayannan halayen sukan kai ga gudun jini ko kuma cuta na gudun jini.
Well, of course, then at times it runs in families.
Eh, wani lokaci kuma yakan zama kamar an gada ne, yana na iyalai.
So knowing all these things, it's better that we know how to live our life.
Sanin wannan yana samun gane cewa mu san inda za mu yi rayuwarmu.
So now we have known that all these things can lead to hypertension. So what are we supposed to do?
To me ya kamata mu yi?
What you need to do is that if you're overweight,
To idan fa kana da nauyi, kina da nauyi sosai,
do as much to reduce your weight.
To ba abun da za ka dinga daga doro ne da shi ba, ka yi ƙoƙari ka rage ko ki ƙoƙari ki rage.
You know the thing that can cause you to get excessive weight.
Abubuwan da ka san cewa yana saka ka kara nauyi, sai ka guje su.
The pattern of your eating habits.
Yanayin cin abincinka.
So those things that you know that is not good for your body and that will make you to do, you avoid them.
Ababen dai da kasancewa ba shi da kyau wa jikinka, sai ka yi ƙoƙari ka menene, Ka guje su.
And exercise comes to play here very, very well.
Nan motsa jiki yana da mahimmanci sosai.
If you exercise very well,
Idan kana motsa jiki sosai,
you'll be able to control your hypertension.
To za ka iya bi da shi a cuta na gudun jininka.
Those that are smoking,
Masu shan sigari,
you are involved in smoking,
idan kana shan hayaki,
these smokers, the substance in the cigarettes, you have something that can thicken the blood vessels.
To a cikin ababen da ko kuma sinadarai da ake shi ita wannan sigari, akwai wani abin da yakan sa jininka ya yi kauri, ya ɗaure jinin.
No, I've told us what is actually blood vessel. So when the heart is pumping blood normally, it flows through the normal blood vessel. But if there's anything that thickens, that make it to be narrow, then the heart will do it to come with force, extra force. It's just like when you pump, you put a rubber hose, water hose in a pump. Then you try to squeeze it. How does it do? Yes, it will come with force. So that's exactly what happens.
To kamar ka samu tiyo ne ko tiyo ko a sa ruwa, ruwa na zuwa da ƙarfi, sai ka ce za ka matsa shi da hannu, kai za ka ji yana ƙoƙari ya menene, ya buɗe hannunka ko. To haka ne idan akwai ko kuma idan jininka ko wani abu ya tare wannan magudanan jinin, to ita zuciyar takan tura jinin da ƙarfi ne, to shi ne kan haifar da wannan cutar da muke magana.
You have seen now that smoking is not good for our bodies.
To masu shan sigari, in akwai su a nan, mu daina, bai da kyau.
And the type of food we eat also matters a lot. You have to
Irin abinci da muke ci ma.
Healthy, healthy food.
To ya kamata mu ci abinci wanda yake cike da lafiya, cike da sinadarai na lafiya.
If you don't eat healthy food, is a problem.
Idan baka ci abinci wanda yake cike da sinadarai na kare lafiya, to damuwa ne.
And I've also told us of exercise.
Motsa jiki.
And another thing, another big factor that causes hypertension is salt.
To gishiri me sa miya ya daɗi, shi ma yana kawo cutan gudun jini.
So those Especially when you after cooking, you still add more salt to your diet, that on the this thing on the table is very, very dangerous.
To ina masu maman waci, gishiri bai ji ba, kawo min gishiri in kara, ko kuma bari in zuba gishiri a fatan nan, ba shi da kyau.
So salt is a very, very essential in this topic we are discussing today.
Gishiri yana da muhimmanci a wannan magana da muke yi a yau.
So if you are in the habit of eating too much salt, please stop it today.
Idan kana da hali na cin gishiri da yawa, ka rage, ki rage.
Because the salt add more volume to your blood.
Shi gishiri yana sa jininka ya kara ƙarfi ko kuma ya kara yin kauri.
And this excessive fluid in your body, the heart, I have told us from beginning the relationship between the vessels, blood vessels and the heart.
To mun riga mun faɗa mana dangantaka tsakanin ita zuciya da magudanan menene, jini.
Since there's excessive fluid in your body, so as a result of the heavy salt in your body system, the heart will be pumping with extra force to
To tunda ita wannan gishirin ta riga ta ji ta wani illa a wannan magudanan jinin, to dole ne ita zuciya za ta dinga bugawa da menene, da ƙarfi.
And I have also told us that about we started with the problems we are facing in the country today. Things that can cause you to have problem or hypertension, you don't have solution to those problems. So why do you worry yourself?
To kamar yadda na fara mana, akwai damuwa a kasan ko? To ababen da kai ka san cewa ya fi ƙarfin ka, kuma kai kamar mutum ɗaya ba za ka iya magance shi ba, to me na damuwa a kai?
So stop worrying.
Ki bar damuwa, ki bar damuwa.
Because the more you worry, the more you have problem with your system, the more adrenaline will be released, the more your blood vessels will be thickened, the more you have hypertension.
To idan ka sa tunani da yawa, hawan jini kake kira ma kanka ko kuma saukan jini.
And I've also started by saying, telling us that there's need for us to go for regular medical checkup.
Na ce dole ne mu dinga zuwa muna duba lafiyan jikinmu a kowane lokaci.
Everyone should be going for medical at least once or twice in a year.
Kada ka ce wai bani da ciwo. In ma baka taba zuwa asibiti ba, ko su za ce ni ban taba zuwa asibiti ba rayuwa na. Ka dinga zuwa ko da sau ɗaya ne a je a duba ka, ba don baka da lafiya ba.
Many people's high blood pressure has been detected as a result of this routine check.
Wayansu fa saboda zuwa wannan dubawan ne aka gane cewa suna da wannan cutar.
So those who would have died, they say that in our spirits do this because of not knowing. From this routine check, you have already solved a big, big problem.
To idan kana zuwa wannan gwajin, zaka taimaka ma kanka, ba za ka mutu shiru a ce wai wasu ruhohi ne Sun ziyarce ka ba.
And you are lucky if you have known that you have a blood pressure, then you are being put on drug.
To in kana da sa'a har an san cewa kana da wannan cutar, sai a baka magunguna kamar yadda muka faɗa da zai taimaka maka yana menene saukar da shi, idan ma ya kasa ne yana taimaka yana dan menene daga maka shi.
Now the problem is, how do you take your drugs if you are hypertensive?
To ya za ka sha maganinka idan kana da wannan cutar?
Some people think say that they know better than the doctor that prescribe the drug.
To wai su tun da an je sau ɗaya, ai na san maganin ku, sun fi likita sani.
Along with a lady I know very well. They wrote drug for her, one, two times in a day for one week. So instead of taking this is suffering and this is one week, why not just reading now so that whatever the cause of the problem is just
To wata da shi ya sani, wannan ba wai labari bane, ya sani, ya san ta ne. Ta je an rubuta mata magani, ya ce ki sha guda ɗaya sau biyu a rana na tsawon kwana nawa? Kwana 7. Sai ta ce to wani wahala ne, ba cuta ne ba, ana neman warkaswa ne ai. To me na bata lokaci na kwana 7 kowane safe da yamma kawai a sha gaba ki da ta ƙwace ko har.
And the woman found herself in the hospital.
Ai ba An sa ta a mota, an kawo ta asibiti, bata sani ba.
Unconscious. What all about? They have to pass tube so that to be able to get they flush it out and also pass IV infusion. See, it's a dangerous thing. All I'm saying that if they say drug, just take it as religiously, routinely, as it's being prescribed to you. I'm saying it because most of us here are hypertensive. They may prescribe drug for you, you may not take it, or you omit it, or you just decide that you try to reduce the dosage, or you try to increase the dosage, is very dangerous.
To ina ba mu shawara na yawancin mu a nan muna da wannan cutan. Idan ka je asibiti an baka magani, in an ce ɗaya ne da safe, ka sha ɗaya da safen nan. In an ce ɗaya da yamma, ka sha da yamman nan. In an ce ɗaya ne a rana, ka sha shi yadda aka rubuta maka. Kada ka ce za ka rage ko za ka kara, ba aikinka ba ne.
And you may maybe father, mother, or children, all of them may have hypertension. The drug given to you should not be shared to another person.
To yana iya yiwuwa baba da mama, kila ma har da yara suna da wannan cutan, ko ba haka ba? Sai baba ya je asibiti an bashi magani, ce to tunda cutar iri ɗaya ne, kai ga naka, kai ga naka, a'a, kowa ya je karɓar shi.
Or your friend has complained to you, "I went to the hospital, they say I have hypertension and this and that, I don't have money to buy drug." Then you say, "Okay, I mean, I'm having hypertension, please come and take my." It doesn't work that way.
To kamar ko dai kana zaune ko aboki ke ce, kai, ba yau na je asibiti ba aka ce ana da cuta na magudanan jini da sauransu, ka abin yana damu, ya ce ban da kuɗi siyan magani, sai ka ce mishi ka zo gidana, ni ma ina da cutan, zo ka karɓa magani. A'a.
Our body systems are not the same.
Yanayin jikinmu daban yake, kowa da nashi.
You have been tested and the doctor knows which one is good for you and for you only.
Shi likita ya riga ya gwada ka kuma ya san wanne ne ya dace da zai yi aiki a jikinka.
And another problem is come for medical checkup.
Wani lokaci zuwa wurin duba lafiya.
You are given appointment, you don't attend.
Eh, an ce za ka zo ka ga likita ranar Laraba ne, sai kai ka ce a ranar Laraba za ka je gona.
And that is not accepted also.
A wannan an ce ba a karɓar wannan.
The most important thing that if you are hypertensive, you are going and you are taking your drug routinely and you are going medical checkup all the time, you will live long.
Idan kana da wannan cuta kuma kowane lokaci kana zuwa a duba ka, kana shan maganin da ya kamata, za ka yi rayuwa mai tsawo, tsohon rayuwa.
You live all, like almost they say that a person who's taking his drugs under control will live long, only that the difference between that person who is not having hypertension, just the lifespan may be just difference of 5 to 7 years. Just the problem. The only person who is not having hypertension is not the same that somebody who has hypertension. But if you are under control, the difference is not much.
To an ce bambancin tsawon rayuwa na mai ciwon hypertension da wanda bai da ciwon hypertension ga wanda yake shan magani yadda aka tanada mishi, to an ce bai da yawa kwata-kwata, bambanci kamar shekara 5 ne zuwa shekara 7.
So let us talk of the type of food, the food that are good for you that has hypertension.
Sai mu yi tunani da ga irin abincin da yana da kyau gare mu Masu irin wannan cutar.
Those ones you should not take. I mentioned it, salt. Too much salt is not good.
A'a, kara gishiri fa a'a.
Saturated fat is not good.
To, kitse ba shi da kyau.
All this fry fry, you fry plantain, you fry egg, you fry fish, you fry meat, you fry this, you fry that. They are not good for your
To, ina masu man gyada, soye-soye, caye caye caye, ku ko ni safiya da gidan ku caye, bai da kyau.
All this honey, go and buy me meat pie. All these foods, fast food, they are not good for your body.
To, masoyiya na ko masoyi na, da Allah in ka fito, ina wannan shagon nan da ana sayar da dan meat pie ɗin nan na wancan yan Zaria 5G ko kuma CDs, da Allah ka dan shigo ka siya mun meat pie da meye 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 da lemu ka kawo mun. A'a.
All these canned foods, canned foods.
To, komai.
They are not good for you. Corned beef, this canned beans, all these are canned food. They are not good for your body.
To, an ce akwai abincin gwangwani ko waken gwangwani, masaran gwangwani ko duka muna siya mu je mu yi shinkafan buki, an ce ba shi da kyau. Komai gwangwani, komai lemun gwangwani, komai gwangwani bai da kyau.
So you must exercise.
Ka motsa jiki.
You must eat vegetables and fruits.
To, dole ne ka yawaita cin ganye da kuma 'ya'yan itace.
So with this, you will know that you are going to have a stable blood pressure.
To, idan kana yin wannan, to zai dan daidaita gudun jininka.
So that I said that what I'm going to discuss is I'm not going to be academic, as you have seen.
Kamar na faɗa muku.
I'm being very practical on things that will help you.
Kamar yadda na faɗa muku, nan fa ba na zo boko ba ne, mun yi shi ne filla filla mu ji mu gane.
So we have said that Hypertension is a silent killer.
Ba manya-manyan turanci. Mun riga mun ce shi cutan gudun jini wani cuta ne da yake kashe mutum cikin shuru.
That is if you don't know that you have it and if you don't control it.
Idan baka san kana da shi ba. In kuma baka kula da shi ba.
Because if you don't control it, it has a lot of problems to give to you.
Idan baka kula da shi ba, akwai damuwoyi da dama da zai kawo maka.
First on the list is heart problems,
Na ɗaya shine cuta na zuciya.
Heart failure.
Za ka ga kawai an ce ai zuciyar shi ya tsaya.
The importance of the heart to your body, and if the heart is failed, what do you know what will happen?
To, idan zuciya ya tsaya, wai shin me ya faru?
The whole system has failed.
Ai kai ma ka tsaya kenan.
Mutuwa kenan.
Tafiya sai till we meet again.
Then you have problems with your eyes.
Zai iya kawo maka damuwoyi da ganin garinka, idonka.
At times, some people, especially the elderly, will say, "Having blurred vision, not seeing very well, things not clear, this and that."
To, za ka ji musamman tsofaffi, za ka ji ko kuma dattawan mu, za ka ji ce kai, idanun ba na gani da kyau. Sai za ga yawanci ana sa menene?
It's as a result It may be as a result of high blood pressure.
Gilas ko? Yana iya yiwuwa wannan cuta ne na magudanan jini.
You see somebody who was sharp, who was very, very articulate, this and that, at the time he cannot remember things very well again.
Wani gudun jini. Za ka ga mutum yana da kuzari, yana da aiki, kawai rana ɗaya ko sai ka ji ci kawai aka ya ce maka ai shi yanzu kai mantuwa yana mishi yawa. Yana iya yiwuwa wannan cutar ne.
So many things like that.
Ababa da dama haka.
We see some people with, I didn't mention the one that is very important, that's kidney failure.
To, wani lokaci sai ka gan a kodanka ya daina aiki.
You see many people coming up with kidney diseases today.
Za ga mutane suna zuwa da cuta na koda a yau sosai.
Most of them as a result of high blood pressure.
Wayansu fa wannan cutar ne na gudun jini yana kawo shi.
You are going for regular blood check and the regular tests in the hospital, and it is detected, you may have your kidney. Many people now say kidney is a hot cake now. But people are being kidnapped, but they say, how much is kidney, one kidney now? Because God made it good possible that if you have two, and the one is diseased, the other one can remain for you for life.
To, kamar yadda aka faɗa mana dai, kiwon lafiya ko kuma samun lafiya yana da tsada. Dole ne sai mun menene, sai mun kula. Yawanci wannan gabobi na jikinmu suna da tsada. Ko da an ce za a canza maka ne, eh, ana canza, amma kana da kuɗin?
And you have metabolic changes in your body also
Sannan akwai yanayi na canji na jikinka
that can lead to diabetes.
Wannan yana iya kawo ciwon siga ko abin da muke kira ciwon siga.
Yes, that's another big topic for another day.
Wannan wani babban darasi ne.
There's correlation between hypertension and
Da shi da hawan jini ai kaman hanyar su ɗaya ne, titi ɗaya suke bi.
So having said all this,
Da duk wannan da muka faɗa,
I think without that you see that there's need for us to take good care of ourselves, need for us to go for regular medical checkup, good for us to abide with, if you are found that you have hypertensive To adhere to the instruction given to you.
To, a taƙaice yana da kyau a yi motsa jiki, yana da kyau ana zuwa asibiti ana duba jikinmu a kowane lokaci saboda mu guji wannan cutar.
I'm sure they have said our time is over.
Eh, an kawo takarda cewa lokacin ya
They will let us talk, I think they have said we should
To, tunda sun ce mu tsaya nan, mun tsaya nan.
Hello.
Hello.
Good evening, fellow campers.
Sannunmu jama'a.
Are we morning?
A aji mana akwati ne a nan?
Good evening, fellow campers.
To, ina ininmu? 'Yan Kano mun gaji ne, ina ininmu?
Good evening, fellow campers.
Ina ininmu, jama'a Allah?
I want to hear your voices.
Ina so mu ji muryarmu. 'Yan Wusasa su san cewa muna cikin nan.
Because I believe we're not morning here.
Na san cewa nan ba wai an zo aji mana akwati ba ne na gawa.
That was the voice of one of our own,
Wannan shine murya na wani daga ɗaya daga cikin wanda shi ya shahara ne a nashi aiki.
a professional in his own field, a senior nurse.
Babban unguwar zoma.
You heard him very well.
Mun ji shi da kyau.
Stress.
Gajiya ko kuma gajiya.
And what again?
Da mene?
I think, yeah, stress and what?
Gajiya da mene?
And what? High blood pressure.
Da cutan gudun jini.
High blood pressure. You heard him very well. Stress and what? I want to hear you. Stress and what? Deadly killers.
Ashe kuna jin turanci.
Deadly killers. Eh? Maybe just tell them in Hausa.
Eh, gajiya da cutan gudun jini abu ne wanda suke kashewa cikin ƙanƙanin lokaci.
We are all Guilty of one.
Dukkanmu.
There's no one of us here that's not guilty of stress.
Dukkanmu akwai abu muna da laifi.
Every one of Us seated here this evening is guilty of stress.
Wani ko yawanci ma nan jikinmu ma ya riga ya gaji, wani bacci yake buƙata, amma har yanzu yana nan dai yana ta.
Thank you very much, sir.
Mun gode.
God bless you.
Allah ya maka albarka.
But you see, we shall entertain at least three questions.
Tambayoyi guda uku kadai za mu ɗauka don ba lokaci.
Three questions.
Tambayoyi guda uku, kana da tambaya.
He is here. And he will attend to your questions.
Kuma yana nan zai bada ansa.
I just want three persons, the first three persons to indicate by raising their hands.
Mun samu ɗaya, baba ta so.
One here, Two, and three.
Two.
Thank you. Please come forward. Please come forward.
Dala mu zo gaba masu tambayoyi.
Please come forward here. Come and sit down here. The other person. Where's the other person? Please come here.
Mama.
Please come here.
Mu dan zo kusa ko saboda mu dan.
Just three questions. Go straight to your question.
Ka je kai tsaye ga tambayar ka.
Take the three questions at a time.
Shi zai rubuta sannan ya mai
And he will respond to these questions very quickly. All right, let's begin with Baba here.
I thank God that we have been given some tips on how to manage our stress and hypertension or high blood pressure. Sir, you have warned us to be very careful about our diet, but you have failed to tell us that we are in a terrible situation. You highlighted it, but you didn't relate it to the fact that many people go out, you know, get hypertension because there is no way they can manage their, you know, financial difficulty. For instance, you have not even mentioned that concerning those foods that we are not supposed to be eating, like the fast foods, you have not even mentioned Indomie. I don't know very much about Indomie. I don't even know whether I've ever eaten Indomie before. But people say that Indomie is very, very bad. But you have not mentioned it. Please, can you say something about Indomie? Because it seems as if many people, because of lack of money, they go for Indomie. So how do you address this kind of a problem?
Thank you. To, a taƙaice tambayar da baba yana yi shine ya ce mai bita ya yi magana akan yanayi na zaman rayuwa. Zaman rayuwa ya kasance da wahala. So kuma wayansu ba za su iya sasance wannan yanayi da kuma yanayin samun abun shiga aljihu ba. Sai ka gan cewa mutum sai ya gan kamar yayi misali da Indomie, akwai su da yawa. Sai ga mutum wai saboda bai da isasshen kuɗi da zai dafa shinkafa dan sa manja, wai sai ya je ya saya Indomie. Wai shin shi ma bai dai gane ba, a dan kara mishi fahimta akan irin wayannan kanana kanana abincin da muke ci, muna gan cewa dan yana dan rage mana wahala ne ko kuma kashe kuɗi. Mami.
Yes, I want to Appreciate God for everything, and I want to also appreciate all the speakers here. This program is a wonderful one, and I want to say, how can we differentiate diabetes and high blood pressure? Because when we are learning, it seems they have almost the same symptoms. So without going to hospital, how can we do that? And also, we see some people taking all these medications and they are also taking herbals. So how do we learn something from all these ones? Thank you.
Thank you very much. Tambayar ta shine, tana so ta san bambanci tsakanin shi wannan ciwo na cuta na menene, na gudun jini da kuma cuta na siga. Da an ce suna ɗan tafiya kamar kusan tare ne. Menene ya za mutum zai sassance wanne ne yake da shi? Sannan kuma wani lokacin kana da irin wannan cututtukan, za a baka maganin asibiti, za ga mutum yana hada da na gargajiya. Wai shin ina ne matsaya? Yana da kyau, bai da kyau?
To, sannunmu, ni tambaya na nan shine, a kowanne cuta zan ji an kawo kala abincin da bai kamata mutum ya ci ba, amma akan ce yawaita cin ganyaye da 'ya'yan itatuwa. Su ganyayen da 'ya'yan itatuwa ba su da illa ne kwata-kwata? Tambaya na kenan.
To, his question is that whenever he listens to health tips like this, you hear that you are to abstain from this food for this disease, abstain from this food for this disease, and that and that. And mostly the advice is that you should concentrate on vegetables and fruits. His question is that these vegetables and fruits, don't they have any side effects? Are they 100% okay?
Okay, I'll answer the questions.
To, bari mu yi ƙoƙari mu ansa ko?
I'm happy that I'm happy that you get answers to your questions. The Elder Amos, you talk about Director talk about the financial difficulties and they talk about foods, the mention of Indomie.
To, director, ga answer. Eh, shi ya magana ne akan wahalar da muke fuskanta da kuma irin abinci da muke ci, su Indomie.
When we talk about fast foods
Idan mun yi magana abinci wanda muke ci na hanzari, wanda za mu ci da wuri-wuri, wurin abincin hanya ne, su biskit da sauransu,
or junk foods, you should know that Indomie is among.
Eh, Indomie na cikin su.
And it's not, we will not mention them, all of them one by. If we start to mention them all one by one, maybe that's only the third thing we talk here.
Idan mun ce mu sai akan kiran irin wayannan abincin ne, to ina ganin har ma a ce mu je mu yi bacci ma ba mu gama kiran su ba.
So when we
Da akwai da ma ba mu sani ba, akwai wani ya sani da zai faɗa mana.
When we give example of one thing, you should know that all the other thing that related to it is still among.
Idan an ba da misali da abu guda ɗaya, to ka gane cewa duk wani abu dai da sun kasance kamar yan gida ɗaya ne da shi, to.
And luckily you say financial difficulties.
Ya yi maganan wahalan aljihu.
Do you know how much is Indomie now?
To, director, baka taba ci ba ko? Ka san nawa ne Indomie yanzu?
Do you know how much is Indomie? Indomie. Thank you for mentioning Indomie.
In ka Indomie guda ɗaya ya ishe ka ɗan dafa shinkafa kofi ɗaya, gwangwani ɗaya, ka cika koshi ɗaya.
Very expensive. My son was growing up, you say, "Daddy, I want to eat Indomie with 200 naira, this and that."
To, lokacin da ya ce, lokacin da yaron
You buy as many as even he will not even finish it.
Lokacin da yaron shi yake girma, zai ce zai ci Indomie, za su yi na ɗari biyu.
Now, he can finish the one of Give 1,000 naira to go and buy Indomie, no even do him.
In su sai na ɗari biyu zai gama. To, yanzu fa Indomie fa
Buy one super, is it na super pack?
Super pack.
Because you used to like super pack.
Eh, kusan 200 kenan guda ɗaya, ƙwaya ɗaya Super Pack.
That's why I want to buy
Da 50, kaga masu ci sun sani.
The differentiation between BP and diabetes.
Bambanci akan cuta na magudanar jini da kuma cuta na siga.
One lead to the other, but the signs and symptoms, they may not be the same.
Ɗaya shi yake haifar da ɗaya, amma alamunsu ba lallai ne ɗaya ba.
There are critical signs of hypertension, those like chest pain, you have that chest pain, headache, and blurred vision, and you have chest pain, blurred vision. There are some people have what I didn't want to, I said I didn't want to go academic, aneurysm, some of them like that.
To, shi wannan ciwo na magudanan jini, wasu alamun za ka iske ko za ka gansu shi ne rashin gani, ciwon ƙirji, a samun wahalar Wahalar numfashi.
Nosebleeds. They are special for hypertension.
Haɓo a kan lokaci. To wancan ka gansu ka fara tunanin hawan jini.
Diabetes, sugar.
Amma na ciwon siga,
We have when you are losing weight, but you are eating well.
A'a, kai dai kullum kana ci abinci mai kyau amma kuma baya nunawa.
Passing a lot of urine,
Fitsari akai-akai.
Thirsty, you just be drinking water
Kai shan ruwa dai kai Sai hankali, kowane minti ɗaya ruwa ne kawai.
too much. And you be feeling hungry well, very, very well.
A kana ci yanzu can an jima yunwa ne.
Polyphagia, polydipsia, all those poly poly, they are on the high, everything is on the high, high side.
Komai naka dai kawai na nan a can sama ne.
Those are the different, but what I said in Hypertension, each can lead to the other.
Dan bambanci kenan. Amma abin da muke faɗa, dukkan su biyu ɗaya yana iya haifar da ɗaya.
If is not managed very well, it can lead to the other.
Idan hawan jini ba kula da shi da kyau ba, zai baka ciwon suga. Idan ciwon suga ba ka kula da shi da kyau ba, zai iya baka mai hawan jini.
You talk also about herbal drugs, native gargajiya.
To, gargajiya da maganin asibiti.
And the orthodox medicine. It's very dangerous.
Yana da babban hatsari.
You know, let me tell you something.
Bari faɗa mana.
Some of these gargajiya things, eh, they are not, they are being fake, they are 419 people.
Bari faɗa mana gaskiya, yawanci masu maganin gargajiya
Gargajiya for Hypertension.
Makaryata ne.
Do you know what they do? And their own will just knock it down. Pa! Just bring it down.
Za su ce suna da maganin hawan jini ko ka sha kuma sai kuma mai ko ya yi maganin hawan jini.
One traditional medicine was analyzed.
Akwai wani maganin gargajiya da aka yi bincike a kai.
You know what they did?
Kusan me suka yi?
There's one of the antihypertensives we call Benadryl that brings the blood pressure down.
To, akwai wani magani na hypertension wanda yake saukar da jini, sun yi amfani da shi.
They will just put too many in their concoction.
To, in sun je sun dan kankare wannan ganyen, sun kankare wannan itace, sai su nemi wancan maganin su sa da yawa a cakuɗa shi tare.
So by the time you drink it, the thing will just come down.
In kana sha sai ka gan hawan jinin kawai ya biya sauka, ce a wannan maganin gargajiya shi ne yake aiki.
That's the thing. So another problem with traditional medicine is that the dosage.
Damuwan kuma maganin gargajiya shine yawan abin da zaka sha.
Even though some of them may be good.
Eh, wani lokaci wasu suna da kyau.
Dosage and process of production is not the problem.
Yawan abin da zaka sha da kuma yadda aka sarrafa shi damuwa ne.
You are taking it to solve your problem, but you are going to kill and destroy your kidney.
Ina ganin da sun yi wannan maganan ko wanda suna nan a bita da muka yi. Kana gani kamar magani ne kana ƙoƙari, amma yana yin wani illa ta wani wuri.
Kidney failure these days because of traditional medicine.
To, ko da yakan daina aiki saboda wannan magani na gargajiya.
What the last, this is side effect of what?
Side effect of, is there side effect in fruits and vegetables that we always advise people to adhere to?
I don't, there's no side effect. The side effect The fruit and vegetable, just be hygienic in preparation.
Ba ta da illa. Shi illan shi shine ba kawai kana wuce ka ga mangoro ko a'a, ka tabbata ka wanke shi da kyau, duk wani abin da ya kamata ya yi, ba kai ka gani kawai ko ka ga mai dabino a hanya, ka ga mai lemu a hanya kawai kai da ka karɓa kawai sai Ka duba ka wanke shi.
Hygienic in your preparation. Some of them you bleach with salt.
Wayansu dole ka wanke su da gishiri.
But you say fruit and vegetables and you go and eat more than your stomach can contain, you purge now.
To, wani illanta shine tunda an ce yayin itace da ganyaye ko sai tunda an ce sai ka je kawai ka dinga ci da yawa, sai je saka zawo, kaga illa ne a gare ka, amma ko ba dan shi ba, kai ne ka ci da yawa.
Too much of everything is bad now.
Duk wani abin da ka ci da yawa ba shi da kyau. Mun gode, Allah ya mana albarka.
Jam your hands, jam your hands for him. Clap for him. The Lord is good. Fellow campers, the Lord is good. And all the time.